Da kuma NNPP wasu daga ciki wanda muka yi kamfen da su. Kuma lokacin da muka yi kamfen na yi musu alkawari in Allah ya ba mu nasara za mu ringa ɗebo su duk kowace in Allah ya yarda za ta zo ta ga ofis ɗin ɗan majalisa wacce ba ta taɓa zuwa Abuja ba. To bayan mun gama shari'a kuma mun zo an yi ta gwamna an gama, sai nake ganin it's high time wasu daga cikinsu su fara zuwa, in ya so dai su san cewa ba a manta da wannan alkawarin ba. Alhamdulillah sun zo jiya sun kwana, yau sun je ofis an ɗau hotuna, gobe insha Allah za su koma. To shine suka ce da Allah ni ma na ce ya kamata su zo su gaishe ka, su ma suka ce za su ji daɗi su zo su gaishe ka. Wannan kuma sauran duka shugabanni ne waɗanda saboda mata ne ba za a bar su taho haka ba, sai muka samu musu mota wanda za su ɗauki motocin da suka zo da su.
Sannan ku da zuwa. Wace ce shugaba? Wace ce za ta yi magana a madadin?
Ga woman leader na.
Woman leader, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Muna gode wa Allah da ya kama wannan babbar fada, fadar mu wacce insha Allahu nan gaba za ta zama fadar shugaban ƙasa. Muna addu'a ba za mu fasa ba, ba za mu daina ba. Muna godiya da tarbiyyar da ka bamu. Gaskiya muna jin daɗin tarbiyyar da ka bamu, da ka nuna mana jajircewa, kuma yawancin mu duk jajirtattun ne. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara sutura da'ima, kuma a ƙare mana godiya gurin memban mu, ya karrama mu, ya mutunta mu, an mana gata. Kuma muna godiya ga Allah da Allah ya tabbatar mana da gwamnatinmu ta jihar Kano. Ubangiji Allah ya ƙara sutura da'ima, Allah ya raya zuri'a, Allah ya sa mu zo murna mun ci shugaban ƙasa a Najeriya. Mu yanzu shine burinmu. Allah ya ƙara sutura. Muna godiya jagora.
Na gode ƙwarai da gaske da kuka ansa gayyata ta shi ɗan majalisa. Kuma na gode da kuka ya kamata ni ma ku zo ku gaishe ni. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Kuma ni ma ina son gode muku saboda tsayawa da kuka yi da jajircewa wajen harkar kamfen da harkar zaɓe, da kuma ma yanzu da yawa daga cikinku suna cikin gwamnati suna ba da gudunmawa. Kuma muna fatan za a ci gaba da ɗebo waɗansu a zuba su a gwamnati, waɗansu kuma a kasance an ba su jari sun yi sana'o'i da sauransu. Ina sane da cewar gwamna yana ƙoƙarin fara empowerment musamman na mata wanda za a yi na ƙananan hukumomi domin a ƙarfafa daraja da jari na mata. Muna fatan duk wanda suka samu wannan za su tsaya su tabbatar da sun yi amfani da ɗan abin da aka ba su ta hanyar da duk ya fi dacewa. Kuma ina fatan tun da kuka zo jiyan ba ku da waɗansu manyan matsaloli tun daga nan ba.
Waya ne mishi ma yanzu na ce kar a kawo mana abincin dare dan Allah. Mun koshi.